Kai a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ga amsar tambayar ka, amma kuma mu ma ga tamu tambaye.
Gaskiya ne.
Eh, ga tamu tambaye. Tambaye shine, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Allah ya ƙara maka lafiya, yadda kai magana ta ladabi da biyayya, ga amsar taka tambaye. To tambayan mu kuma ɗaya a cikin Muslim ne, ɗaya a cikin Turmuzi.
Da kyau.
Saboda haka ɗauko man farko, fara bani Turmuzi tukunna. Bani Turmuzi a ma. Eh, a haska shi haka yake. Ga Turmuzi. Yawwa. Na farko za mu duba a cikin Sunan Turmuzi a cikin hadisi na 3279, ya ce an Ikrima, daga Ikrima, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'a Muhammadun rabbahu. Tafiyar da aka ce manzon Allah ya je mi'raji, ka san Qur'ani bai zo da maganar mi'raji ba, ya zo da maganar Isra'i ne. Sai suka ce to tafiyar da annabi ya yi mi'raji, ra'a Muhammadun rabbahu, annabi Muhammad ya ga mahalicin shi, ya ga Allah. Ina fata an gane. Wannan gashi nan a cikin Sunan Turmuzi hadisi na 3279. To riƙe min wannan. Tafiyan nan kuma guda ɗaya ce, ba wai an taɓa yin miraji sau ɗaya aka maimaita shi ba. A cikin littafin su sun tabbatar tafiya ɗaya ce, kamar yadda na ce muku Qur'ani bai kawo mana maganar miraji ba.
Gaskiya ne.
Isra'i ya kawo. To kawo Muslim.
To. Biyu ne.
Yawwa, juz'i za ka kawo wannan. Juz'ul awwal za ka kawo. To ga kuma Muslim aljuz'ul awwal hadisi na 177, an Aisha, shi wannan daga Aisha ne, ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Ta ce duk wanda ya raya rayawa kawai a zuci ya ce manzon Allah ya ga Allah a zuwan da ya mi'raji, ta ce to wannan ya kirkirawa Allah ƙarya. Wannan a cikin Muslim, wannan a cikin Tirmidhi, kuma dukkan su sahihai ne. A wurin ahlus sunna ma sun yarda duk abin da ke cikin Tirmidhi daidai ne, haka duk abin da ke cikin Muslim daidai ne, saboda suna cikin sahihu sitta. To a can a Tirmidhi an ce annabi bai ga Allah ba kwata-kwata a mi'rajin da ya je. Wannan kuma Muslim suka ce Aisha ta ce duk wanda ya raya annabi ya ga Allah, to wannan ya kirkirawa Allah ƙarya. Kuma tafiyan nan kwara ɗaya ce, balle a ce wata tahiyya ya gani a wata bai gani ba. To wannan hadisan guda biyu, alga ta malam, muke so a warware mana aji, wane ne gaskiya, wane ne ƙarya, ko za a iya haɗa su a aiki da su? Saboda shi aiki da hadisai ko aiki da kowace ma'ana akwai ikhtilafu tabad, akwai kuma ikhtilafu tanawwu. Wato abu ya saɓani, amma saɓanin ya zama za a iya mu'amala da shi a wannan saɓanin. Kamar a ce an ba da umarni, an ce je ka an so man kaza, sai wani ya ce yi sauri. Umarnin guda biyu ne, amma ɗaya na bin ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Za a iya aiki da su duka. Amma in aka ce je ka an so man, wani ya ce kakka je, umarnin iri ɗaya ne?
Ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne. To shi ma wannan cewa ya ga Allah, shi kuma wannan hadisi ya ce bai gan shi ba, dole abun biyu ne.
Biyu ne. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kamar yadda muka ba da wannan amsa ta tambayar da kai, to cikin girmamawa da mutuntawa a matsayinka na babban malami, muna jiran mu ma wannan amsa. Ina fata an gane. Ta bari mu gangara wurin masu kiran waya ba.
Masu tambayoyi.